Wallahi al'azim, yan uwantaka na addini yakan yi ababe da dama gare ka da yan uwanka na jini ba su maka ba. Dalilin me? Dalilin yan uwantaka na addini. Saboda me? Saboda za ka ga akwai yadda a ciki, akwai aminto a ciki, akwai tsabar ƙaunan juna da son juna. Saboda me? Saboda addini. Yanzu duk taron mu a nan wurin, me ya haɗa mu? Addini ne ya haɗa mu. Shine ukhuwa diniya. Kuma a yanzu a nan da muke tare, in aran ma zai iya shiga wata jarrabawa, Allah ya kiyaye, a wurin na akwai wanda zai iya sadaukar da ransa don ya kuɓutar da shi. Me dalili? Saboda yan'uwantakan addini. Dalilin yan'uwantakan addini, akwai wanda zai iya haƙura da rayuwarsa don ya kare wani. Don me? Don addini din. Shi yasa addini ya kira mu da cewa mu yan uwan juna ne. Amma abun takaici, a yau yan uwantakan ba ma ɗaukansa da muhimmanci, ko da raunin imani ko da rashin sanin muhimmancinsa. Ɗan ƙaramin abu sai ya sa musulmi da musulmi ba sa magana da juna. Wani iya gaba da wani, ni ba na magana da shi, ni na yi fushi da shi, shi ɗin wane ne? Wannan duk ya zama mai sauƙi tsakanin al'umma. Yanzu ko a nan da muke tare, ko masu sauraro na, akwai wanda baya magana da ɗan uwansa, mai iya yiwa. Akwai wanda suke sa'in sa da shi, ko ina aka zauna cin kafan juna ake yi. Me dalili? Saboda babu yan uwantakan muhimmanci ba. Duk fa yadda ma ɗan uwanka musulmi ya zalunce ka, ko yaya yayi na zalunci, wannan yan uwantaka tana nan. Duba wata ibara da Qur'ani yayi ya nuna maka ƙarfin yan uwantaka, yace: "Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan." Wannan fa akan dan uwanka mumini musulmi, in tsautsayi ya sa ya zama sanadinka na barin duniya, wannan zaluncin da ya maka bai tafiyar da yankwantakan ba, har yanzu dan uwanka ne. Alqatilu akhul lil maqtul wal maqtulu akhul lil qatil. Shi wanda ya kisan dan uwan wanda aka kashe ne, wanda aka kashe dan uwan wanda ya kisan ne. Shi yasa Allah ya ce: "Faman ufiya lahu min akhihi", wanda aka masa afuwa a cikin kisan dan uwansa da yayi na me? Na addini. Allah fa bai kowar sai ya ce min akhihi, har yanzu ukhuwan nan tana nan, yan uwantakan nan. Amma yau akan hayaniya ta duniya sai a manta da yan uwantaka. Sabani akan gina katanga a manta da yan uwantaka. Sabani a gona ya sa a manta da yan uwantaka. Rikici a kasuwanci, hada total kawai na kuɗi, a'a miliyan 1 nake binka, a'a wallahi miliyan 1 da dubu 100 ne, a 900 kake bi na, akan wannan sai a haƙura da yan uwantaka. Saɓani na fahimtar kabila sai sa a rusa yan uwantaka. Wane kabila kaza ne bai son wane, wane kabila kaza ne bai son wane. Yanzu duba irin da'awar sharri da aka kawo Najeriya, wai wasu mutane ke zuwa suna sukan Shehu Usman Dan Fodiyo, wai shi ba Fulatani ne, wai Hausawa su tsane shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.